Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأعدادها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. Wanda idan ban manta ba, a jiya har yanzu da muna nan a ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum amanu wattaqaw lamansubatun min indillahi khair. Allahumma bismillah. Na karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa walau annahum amanu wattaqaw lamasubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau annahum amanu, da a ce su Yahudawa sun imani, wattaqu, kuma suka ji tsoron Allah, ba sa tsoron ko a kashe su ko a musu wani abu, kai tsoron Allah suke ji, to la musubatin da shi ya fi musu ladan da za su samu a gun Ubangiji, khairun shi ya fi musu. Amma falau kanu alamun, da a ce sun kasance sun sani, amma su sai ba su san da haka ba, suka je su ba ruwansu, su ba dai a kashe su ba, su dai kawai ba sa tsoron kowa sai tsoron masu sihiri ko tsoron waɗanda za su kashe su, ba sa tsoron Allah. Amma su waɗannan waɗanda suka san to su ba sa tsoron kowa sai tsoron Allah, ko kashe su za a yi ba ruwansu, su dai kawai su bar sihiri. In sun gano gaskiya sai su bar sihiri, ƙarya kenan. A cikin bayani akan wannan aya muka bara ba ku wata kissa akan wani yaro, akan wani sarki wanda ya kasance shi wannan sarkin yana da mulki, mutanen garin sujjada ake mishi, kuma muka ji boka yake da shi. Amma fa bokan ne kai ga lokacin da ya tsufa ya tsufa, ya gane fa zai fa mutu, shine ya ce ma sarki ya samo yaron da ya zaɓi yaron da zai dinga zuwa yana koya mishi sihiri.
Ana cikin haka, ana cikin haka, muka ji akwai wani yaro da yake zuwa, amma yana koyan sihiri, kuma yana zuwa gurin wani malami da ke wannan daji yana koya mishi ilimi. Shi kuma wannan malami har ya zama na yaron ya shahara, kai magani yanzu yake bayarwa, in dai ba da magani ne ya shahara. Shi wannan yaro wanda ke zuwa gurin wannan malamin, in makaho ne yana mishi addu'a ya ce Allah ya warkar mishi da idanun, sai mutum ya zama yana gani. Gugu ne yana mishi addu'a sai ga kafar ta ci gaba da aiki. Ah, to sai ana cikin haka kawai sai wani mutum wanda cikin fadawan sarki kenan, sai kawai sai ya ji labarin wannan yaron cewa akwai wani yaro da yake warkar da mutane, in ya maka addu'a shi kenan, yana cewa kaza za ka ga abin ya faru. Shi a dama shi kenan, dama shi ma ɗin makaho ne baya gani. Ya ce ya san zai yi, sai ya ɗauka kuɗaɗen shi, ya ibo kuɗaɗe nashi, ya je gurin wannan yaro da aka faɗa mishi inda yake, kuma a ɓoye ake zuwa. Ya je gurin yaron ne ya ce to ni yanzu in ka warkar da idanuna na zo ina gani, zan baka duk wannan kuɗin da dukiyar nan. Ya ce a'a, ani ba ni nake warkarwa ba, Allah yake warkarwa. Shi ya gana ma in mutum baya gani ko in ya ga kawai sai sha shi ke warkarwa, tunda su sun saba kawai mutum ke warkarwa, su kawai sun ɗauka cewa ba Allah ke warkarwa ba. Ya ce Allah ke warkarwa. Ya ce Allah, ya ce Allah ke warkarwa. Ya ce to wannan Allah har sai fa ka imani da shi? Ya ce na imani da wannan Allah Ubangiji. Ya ce to shi ke warkarwa, yana mishi addu'a sai da kuma yana gani, daga ba abin da baya gani. Mai godiya zama yanzu yana gani, ya mishi addu'a wannan yaron. Ana cikin haka sai wannan mafadan sarkin, sai wata rana kawai ya je fadan sarki. Da ya je gurin sarki, sai sarki ya gashi da idanunsa kwala-kwala. Shi kai kai kowa ne daga ina wa da maka idanun ka? Ha, ai ubangijin wani yaro ne ya dawo min da ido na ci gaba da gani. Ubangijin wani yaro, dama akwai wani Ubangiji bayana ne? Shi akwai mana ubangijin wannan yaron da ya warkar min da ido kashi. Ce a akwai ma wani bayana ke ne? Ce yi mana. Ha, sarkin ne ce a kan wannan mafada, ka tashi a mafada na. A sai kuma ya sa a mishi azaba, aka yi ta azabtar da shi, yana azabtuwa. Ya ce kai, ka faɗa mini wa ya warkar da kai? Ya shuru ƙun ya ƙi faɗa. Ba za ka faɗa ba, ka ci gaba da azabtar da shi. A ƙarshe sai da ya faɗa, ya ce wane a guri kaza. Aka je sarki ya sa farawa a je a nemo shi. Haka aka bi sai da aka nemo wannan yaron shi da yake abin shaɓoye, aka kawo mu sarki. To gashi nan. Sarki ce kai ba kai ne na aika ka gurin boka ka koyo sihiri ba? To da ka koyo sihirin sai baka faɗa mun ka koyo sihiri ba ko? Da kai ga ma kai sihirin naka hawa karwa kana yi. Ya ce a'a, ni fa wannan ba sihiri ba ne, kuma ni ba ni nake warkarwa ba, Allah ke warkarwa. Ya ce a kai ma ɗin ka tafi akan cewa akwai wani Allah bayana kenan. Ya ce akwai wani ubangijin bayan ka. Ya ce wannan shi ma ɗin zai nuna min irin nan fadan nan ne. Ya sa aka azabtar da shi shi ma ɗin. Yaron ne ya ci azaba, ya ci azaba. Ya ce mishi to ya kai gulam, wa ya faɗa maka wannan sihiri? Yaron nan ya ce shi dai ba sihiri yake ba, shi addu'a yake, Allah yake roƙa. Sai wannan sarkin ya ce wa ya koya maka haka yin addu'a tuma? Ya shiru. Dama wancan malamin da yake daji ya ce mishi kada ka faɗa ma kowa cewa ni, domin Allah zai jarabce ka da wani abu. In za a tambaye ka a ce maka shin wane ne ya koya maka wannan ilimin, to kakka ce ni ne, ba na so a sani. Sai sa kaga na bar gurin mutane na zo nan daji na kiɓanta. Na ce to shikenan. To da yaron ne ya ci azaba, ya ci azaba, aka ce faɗa. A kawai a ƙarshe sai cewa ne. Shi kuma sarki ce to ko tun da ka faɗa sai an kamo shi. Shi kuma malamin nan shi ba gwansa, shi daji yake. Amma ka sarkin nan sai da ya sa aka kamo sa. Ya ce tun da kai ne kake nuna wai akwai wani ubangijin bayana, har kana sanar da mutane akwai wani ubangijin bayana. Ya mishi azaba. Aka mishi, aka mishi, ya ce to Za ka kafirce ko ba za ka kafirce ba? Ce ina, shi ba za ka kafirce ba. Za ka kafirce ba ce ba wannan magana shi in dai shi ne ya bi wannan sarkin ba zai ba. Sarkin ne ya sa a zo mishi dona abu kamar zarto. Aka tsaga kan wannan malamin tun daga sama hannun aka fara shi. A gaban yaron yana ji yana gani. Me ya ci mishi? Ba abin da ya mishi. Yanzu aka tsaga shi aka kashe shi. Shi ma wannan mafadan sai sarki ya ce kai ma ɗin ka yadda akwai wani ubangijin bayana ko? Ya ce eh, ba kai ne Ubangiji ba. Allahn wannan yaron shi ne Ubangiji. Shi kai ma kana kan abatunka kenan. Shi ma ya ce ko ka kafirce ko kai ma in sa a maka azaba. Shi dai ba zai kafirce ba. Ka kafirce shi dai ba zai kafirce ba. Shi ma ɗin aka samu wani abu shi ma kamar zarto aka tsaga kan nashi aka ɓara shi. Shi ma ɗin wannan yaron yana gani. Kai kawai tun da an yarda da wani ubangijin shi ne sai an mutu haka. Shi da ba Ubangiji ba. Dan ana mutu sujjada ai ba shi ne ubangijin ba kai. So ga shi kuma wannan yaron sarki ce to kai ka gan da musu ko? To kai ma ko ka kafirce ko kai ma an haɗa da kai. Sai ya ce ina, shi ma ɗin ba zai kafirce ba sai dan ko dai a mishi ba zai kafirce ba. Sarki ya ga cewa wannan shi in an kashe shi to kuma da wani bokan da zai ƙara cewa a mishi wani abun ba yi da boka. Sai ce ba kashe shi zan yi ba, na sani zan haɗa shi da wasu fadawa na sun iya zaba ga mutum. In ce su kai shi can saman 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 tsololon dutse. Su mishi haka da kai ya gani nisan ƙasan. Su ce ko ya bi ni ko dai ku jefa shi. Ya kira su ya ce gashi gashi ga abin da za ku yi. Suka ce ba matsala. Ai sun san suna yadda za su zaba gashi. Suka ɗauke shi sarki ya ce ba ka bi ni ba, ka bi ni. Za su je su da kai can saman dutse fa. Ya ga ya ce to sai what? Sai what ko? Suka ɗauke shi. Sai da suka hau saman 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 dutse. Suka mai shakka za su hantsalo shi. Yaron nan ashe shi ma ɗin ya fi su ƙarfi. Suna ji da ƙarfin razanawa, shi ma yana da nashi ƙarfin. Sai ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ita. Allah ka isan mini da abin da suke so su min, Allah an ka gana ma. Ha kawai dama ai suna so su hantsala shi ne. Sai ga tsawa ta sako musu tun daga saman dutsen suka yi tim suka tuho ƙasa suka daga daga dukansu. Su wai suna so wai su dan zabura shi, sai ga su suka faɗo suka daga daga. Kawai sai yago ya ci gaba da tafiyan shi ya sauko abin shi. Mutane suna ganin shi cakumo shi aka sa shi wurin sarki. Sarki ce kai wa ya dawo da kai? Ce a Ubangiji na. Ya ce sufa? Ya ce ha tun wata shekara na roƙa Allah Ubangiji na abin da suke so su mun, na ce Allah isa mun da su. Sai ga dukan suka faɗo tun daga saman dutsen nan har zuwa ƙasa. Tun da na ce Allahumma kfinihim bima shi'ita, ai shikenan kuma. Sai ga su abin da suke so su mun, su kuma sai sun faɗo suka daga gaga. Sai sarkin ne ya ce a dai je a duba a ga, shi dai bai yadda ba. Sarki ko ya je ya sa a duba. Ha aka je aka duba aka gansu sun yi daga-daga sun tawarwatse. Ya ce kai na yadda. Ya ce lila dutse yaron ya raina dutse. A samu ƙaton teku na ruwa a sashi a jirgin ƙasa kun ji sai an ji daidai tsakiya ku ɗaga shi kamar za ku hantsara shi cikin ruwan in bai bi ni ba. Ya samu wasu kuma nan daban suka ce ba matsala. Sai ke ce ka kafirce ka bi ni, za su je su hantsala ka a cikin ruwa ne. Ya ce a to sai what? A ba matsala ko a yi ko mai za a yi. Shi ma ɗin aka kamo shi sai da suka sa shi a jirgin ƙasa suna tafiya tafiya tafiya. Sai da suka kai daidai tsakiyar ruwan suka ɗaga shi haka. Ka ce za ka bi sarki ko ba za ka bi ko mu hantsala ka? Ya ce ina. A suke kamar za su tunkuɗa shi. Sai ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ita. Allah ka isan min da abin da suke so su man na su hankaɗa ni, to su ma Allah ka isan min da abin da suke so su man. Kawai su sai ga su kawai sai da suka kai tsakiyar ruwa za su jefa shi, sai ruwa fara tangal tangal jirgin ƙasa fara haka haka. Dawa shi ne tsakiya, sai dukan suka hantsala tsartsar, wannan hantsala wannan hantsala, kuma sun kai tsakiyar ruwa fa. Ka sun gama rayuwa su ma ɗin. To ka gani. Kawai kuma sai dawo abunsa.
Mutane suka ce wai shi wannan dai shi mai faru. Aka kawo shi gaban sarki, aka ce sarki fa gashi nan dai. Shi wai kai wa ya dawo da kai? A Ubangiji na sufa ya ce na ga Ubangiji Allah ya isa mun da abin da su suke so su zalunce ni, to gashi nan su suka faɗa. Ya ce kai kai kai, wannan yaron dai ba zai zabi gaba, abin da zan mishi ni zan kashe shi da kaina, tunda ni ai ba zan ji tsoron wani abu ba ko no ni ban in kashe shi da kaina. Sarki ya ce ba zai faɗa ma yaron fa zai kashe shi don ya sani. Sai sarki ya ce wannan yaron, sai ya ce kai zan fa kashe ka. Ya ce ina ni ba a iya kashe ni, ba zan iya kashe ka ba ko? Ya ce ba za ka iya ba. Ya ce in kana so ka ga da ni ɗin nan ka kashe ni sai ka bi abin da zan faɗa maka, to in kai wannan in za ka kashe ni za ka iya kashe ni. Ya ce menene? Ya ce ka san ya za ka iya kashe ni? Ya ce a'a. Ya ce ka tara jama'a mutanen garin nan duka a tara su, sai a kulle na a saman tushen bishiya, sai ka ɗauko kibiya ka ce bismillahi rabbil gulam, sai ka cuka gudu za ga na faɗi na mutu. Sai za ka mutu? Ya ce a da gudu ma. Shikenan ya sa a tara mutane, aka tara jama'a 'yan gari, aka cika, aka kama wannan yaron aka kulle shi a saman tushen bishiya. Sannan kuma aka ɗauke shi. Bayan ga mutane sarki ya ɗauka kibiya ya ce bismillahi rabbil gulam, bismillahi rabbil gulam, ana toka sai ga yaro ya mutu. Sai mutane suka ce kai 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 kai, a a to amanna bi rabbil gulam, mu kuma ubangijin wannan yaron mun imani da shi. Kai sarki ce daga cewa ni kuma sai ku ce kun imani da shi. Sai fadawa suka ce sarki ka san me suke nufi ko? An fa kafirce maka kai yanzu kwata-kwata ba za a ƙara maka sujjada ba fa. Ce ba za a ƙara musu sujjada ba, ina ai sun gama da kai tun da sun imani da ubangijin kai ma ɗan ai gashi kafirta ka ce bismillahi rabbil gulam, to kaga ko kowa imani da ubangijin nashi, ina ba zai kale ba shi kuma tun da dai ba za a ƙara mai sujjada ba, ba zai bari ba. Wasu yasa aka kaka musu aka azabtar da su, wasu kuma haka suka tsaya da musuluncin nasu suka mutu da imanin nan nasu. Ka gani shi wannan yaron ya zaɓi ladan da zai samu a wurin Ubangiji. Kaga cewa da Allah ce la musubatun min indillahi khair, shi zaɓi ladan da zai samu a wurin Ubangiji ya fi. Sai bai ji tsoron wai ko dan a kashe shi ya ce kai an faɗa wani san kowa zai musulunta ni kuma sai a kashe ni, a sai yadda a kashe shin dan dai kowa ya musulunta ya imani. Ko dan haka ya yi. Kaga kuma gashi an yi imani. Kaga nama shi burin shi kenan kowa ya musulunta, kuma duka yan garin kowa ya ce amanna bi rabbil gulam. Wasu aka kakka musu aka azabtar da su, wasu kuma sarki ya kakkale su. Tun da bai san zai suna cewa a duk kowa ya watse nan ba za su zuna a gurin ba, kowa ya je can, wasu an kama wasu, wasu ba a kama su ba, wasu kuma azabtar da su, wasu suka ce ina su dai da imanin su za su mutu. To wannan kissa ya zo a cikin Riyadus Salihin a babin fisabar a cikin hadisin Suhaib, wannan hadisi ya zo. Ka gani irin waɗannan yara su ne jaruman samarin yara waɗanda suke da haƙuri ko me za a musu su dai addinin Allah ya ɗaukaka. Kuma in muna bin tarihai za mu ji irin waɗannan yaran samari ne ga su kuma dai ga jarumta su haƙura akan komai su dai a ɗaukaka addinin Allah. Kaga irinsu in mun duba kisoshi za mu ga irinsu. Kamar irin wani yaro, kamar yadda ya faru wata rana zo cewa akwai wani yaro wanda wannan yaron mahaifinsu mai dukiya ne, akwai dukiya, akwai dukiya, inda dukiya ne fa ina da dukiya. To sai mahaifin nashi kuma ɗa ɗaya yake da shi wannan ɗan, kawai mahaifin ne ya faɗi kuma mutu, bai da kowa, ba mahaifiya ba mahaifi, kaga ba da kowa, amma in dukiya ne kuwa ka ai ga dukiyan nan da iya dukiya. Sai bayan wannan mahaifin yaron na ya rasu, yaron nan ana cikin haka kawai sai wata rana ya biyo hanya yana tafiya, sai ya ji wani huɗuba da bayani da Abdulwahid yake yi. Ya ji ana bayani akan cewa gashi wannan gashi gashi. A Da ya zo a daidai kun bi ma'ana ana nufin cewa lallai waɗanda suka kasance mu'minai suka siyar da komai nasu, dukiyansu suka ba da shi da kawunansu ransu, suka haƙura da dukiyan da ransu, suka je yaƙi na fi sabilillahi. To Allah da waɗannan dukiyar nasu suka haƙura da shi don a ɗaukaka addinin Allah da rayukansu. To inna Allah ashtara, to ko Allah ya sai musu aljanna da wannan aikin da suka aikata na sai da ransu kawai da dukiyar suka ba da. To ko Allah ya sai musu aljanna, suna da aljanna. A to da hakan ne ja ka sai ga ai shi ma kuma yana da dukiya. To ko shi ma ɗin kawai bare in yaƙi ma za a yi shi ma fi sabilillahi dan shi ma ɗin ya samu aljanna. Sai je gurin malamin nan ce wai kai wannan malami da gaske ne abin da kake cewa? Ce a wa'adan alaya haqqun fit tawrat wal injil. Allah ya ce da gaske ne ya zo a cikin Injila da Attaura wal Qur'an, hada ma al-Qur'an ya zo aka. Ya ce to ko haka ne, tunda ya ka faɗa hakan to na yadda. Ya ce to aje. So ba shi kaɗai ba ne fa, mutane ne da yawa a gurin Abdulwahid ɗin nan yake musu bayani akan haka. Kuma dama ya shirya za a je yaƙi ne. Kaga yana yi ga waɗanda suke da dukiya su kawo dukiyansu don a san yadda za a yi a shirya kayan yaƙi. Kuma ka sai da ranka kawai a je yaƙi fi sabilillah. Shi ma yaron nan ya ce to in da yaƙi za a je shi ma ɗin zai je yaƙin. Malam Abdullahi ya ce mashi za a je yaƙi ne, sai sa kaga an tara waɗannan mutanen. Ya ce to ko shi kenan shi ma ɗin za a je da shi. Sai ya ce a je gidan shi, gidansu kenan inda mahaifin shi yake, a kwaso duka dukiyan shi a je yaƙi saboda a siyo kayan yaƙi. To bayan an je gidan wannan yaron, shi ko Abdullahi yana ganin mamaki, yanzu duk dukiyan shi haka ya ce kuma aje, ya ce shi dai aje kawai. Wato sai aka je ga dukiyan nan gashi nan gashi nan burjik, aka kwaso, aka zo da shi gurin sarki, aka zo da shi gurin Abdulwahid, ga fa dukiyan nan nashi za a koyawa kawai ta kallon yaron, yanzu duka dukiyan shi haka ya wala ba komai. Shi kuma ibo wani kuɗin ya siyo kayan yaƙi, takobi ne, abun karuwa ne, mashi ne, menene, doki ne, ya siyo shi ma nashi kayan yaƙin. Da ya siyo shi ma nashi kayan yaƙin dan aje a yaƙi. Aka siyo kayan yaƙi, dokuna ne, menene, dan aje yaƙi. Ana cikin haka kowa ya shirya, aka ɗau hanya dan aje garin kafirai yaƙe su. Ana cikin tafiya kowa ya shirya, kowa ya hau kan dokunansu. Aka ce amma fa sai da safe za a je. Kai tun kafin safiya ta yi, a sai tana yi, sai gashi shi ya fara zuwa. Sai fa gashi shi ya shirya. Ya ce to ai sauran wasu sun gama shishirya, wasu kuma yanzu za su shishirya. Shi ne ya fito da farko kawai yana jiran kowa ya zo. Da kowa ya zo kuma aka ɗau hanya za a je garin kafirai a bi su da yaƙi. Ana tafiya ana tafiya ba su ƙara kawo wannan garin ba. Kawai kai ko dare ta musu suka kiris suka yi wannan garin. Dama dare ta yi sukan tsaya a ɗayan huta ya bacci kafin safiya ta yi aje a ci gaba da yaƙi. To kawai ana cikin haka shi bayan sun kusa kaiwa garin nan sai suka kwanta don su huta a ɗayan bacci haka. Kowa yana huhutawa abunsa, shi ne kowa fa ya fara yin bacci. Wasu kowa a ajiye dokunansu ana yin bacci ana bacci, shi kuma bai bacci ba yana zaune. Shi dokunan ma yake mu aiki, ya ibo ruwa su sha, abinci ne iya ko ya wannan wannan ita girma. Shi sai da can kusa asubahi ta ma kusa sai bacci kawai ya kama shi, ya fara bacci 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 yake ta yi. To kawai yana cikin bacci sai aka ga ya tashi. Da ya tashi ko sai dinga cewa ya aina ul magda. Ah, sai fara cewa ya aina ul magdiya, ya aina ul magdiya, yana kuka shi dai ya aina ul magdiya. Ah, to shi kawai yadda ya ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi sai da har wannan Abdulwahid din ya tashi ya ce ah, to wannan yana ta ya aina ul magdiya, Ko dai yana so a bashi kuɗin shi ne mu dawo mishi da kuɗin shi. A ce kai kam yaro shi ba yana so a dawo mishi da kuɗinsa ba ne. Shi yana nufin cewa aina ulmardiya ne, shi ba kuɗi yake so a bashi ba. Kawai dai shi ya ji kamar yana ya je na aina almardiya ne. Ana cikin haka kai kam kawai sai ya kira shi ce zo. Sai wannan ya zo, wannan yaron sai ya zo, sai ya ce mishi me ya faru? Ya ce shi dai kawai ya aina ulmardiya. Sai da ya ɗan lafa ya shuru, sai ya ce me ya faru ne? Sai ya ce yana bacci sai mafarki a baccinsa cewa ga shi a gidan aljanna. Da ya gan shi a gidan aljanna sai ya gan shi da wata, ya gan shi da ya sa wani kaya, lafiyayyen kaya suna kyalkyali, ga kuma wasu mata, ga wasu masu taki mishi baya, kamar shugaba ake bin shi a baya, ko yana tafiya a wasu kwas-kwas. Da ya ga gidan nan lafiyayyen gida ne, ya ga wani gate na zinare. Ah, ya ce kawai shi dai ya zo gidan ne, sai ya je ta kasan bene ana cewa wai wannan ga mijin Aina Ulmardiya. Aka buɗe mishi gate ya shiga su, ya ga wasu mata kyawawa. Sai da ya gansu sai ya ce wai dan Allah minkum Aina Ulmardiya, a cikin ku akwai Aina Ulmardiya ne da ake cewa? Suka ce ha, ana kuddamu ha, ai mu masu mata aiki ne. Ce kai, wai su ne ma masu mata aiki? Yanda ya gansu haka, shi ya sha ma akwai ta ne a ciki. Suka ce sai ka je can gaba, domin mu na ne kuddamu ha, mu ne muke mata aiki, mu barorinta ne. Sai ya ce to, ya ƙara gaba, ya ta tafiya, ya ƙara haɗuwa don gate ɗin na zinare, haka ya shiga. Ya ce aminkum Aina Ulmardiya? Suka ce a'a, mu dai kuddawa. Sai ka yi gaba, haka yi ta gaba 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 gaba. A ƙarshe sai da wuce gate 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 har ƙwara bakwai. Da ya kai na bakwai ɗin ne sai aka yi aka buɗe mishi ƙofa. Ana buɗe mishi ƙofa sai ga matan da ke nan tun na farko, gate ɗin farko duka haka yake gano wa'annan sun fi wancan, wa'annan sun fi wancan, gidan nan ya fi wancan, duk yana ma rarraina wancan da ya je na bakwai ɗin. Shi wa'ancan ma ƙazanta ne ma akan wannan. Da ya shiga ya ga duka wannan ɗakin duka ma zinarai ne, ga wani gado na zinare, ga wasu mata. Sai ga wata mace ta lulluɓe kanta akan wani gado na zinare. Sai ta buɗe, sai ta ce to ita ce Aina Ulmardiya. Sai ya ce ya zo ne ko da ya tsaya inda yake? Sai ya ce a'a, ka jiga shura kiris ka ƙara ko nan mu haɗu da kai. Ya ce to shi kenan. Ko to shi ne sai da ya farka ko sai gan shi a daji. Shi ne fara kawai shi dai ya Aina Ulmardiya, shi je kawai a zo shi da Aina Ulmardiyan shi, kawai shi ba zai yadda ba. Ah, sai to kawai kai ne ka haƙuri tun da ta ce kiristo ka jira. Ya ce to shi kenan. Ba su daɗe ba, bai daɗe da kwanciya ba, zai ƙara kwanciya kawai sai ga kafirai za su shigo inda suke. Kai kawai ya tashi ya kan dokin shi, aka tattasu kowa ko ya fara kai mutane ƙasa, yana kai su ƙasa, yana kai ƙasa. Shi wannan yaro sai da aka mishi jini jini a jikin shi, amma dai ya ƙura sai dai an ɗaukaka addinin Allah. Haka a ƙarshe ne aka kai mishi tsara ya faɗi mutu. Shi kuma Abdulwahid ya ce mun irga waɗanda ya kashe ɗai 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 har su tara, dukan sai da kai su ƙasa. Mun 10 ne aka samu wanda ya kai mishi tsara ya faɗi mutu. Kuma shi ya mutu ne na murmushi a dariya mutu, kuma duka jikin shi jini aka mishi jina-jina. Ka gani kuma ya mutu ya ƙarshe ya je can gurin Aina Ulmardiya. To kaga da ya haƙura ya jira cewa shi kuɗin nashi da dukiyar shi bai tsaya wai ko za a mutu na abu ba, a'a, dan a ɗaukaka addini ya bar shi. Kuma gashi yanzu ba ɗaukaka ba, a ɗaukaka addinin Allah. Ka gani har dukiyar nashi da kuma ya haƙura da shi don a ɗaukaka addinin Allah. Ka gani saboda haka su ne irin jarumai waɗanda suka kasance suke mai sadaukar da ransu da dukiyarsu. Ya sadaukar da ran shi kawai shi amma kashe shi Ya je koyi afka yaƙin nan, dukiyar shi na mahaifin nashi da nashin duka ya ba da a siyo kayan yaƙi a je a yaƙi. Ka gani, don a ɗaukaka dai addinin Allah. To waɗannan irin su fa muke magana a nan. In mun duba dai tarihi za mu ji irin waɗannan yara. To ka gani, Allah subhanahu wataala sai ya ce walau annahum amanu, su ma waɗancan da suka kin haka, su ma da a ce sun yi imani fa, wattaqau, kuma da a ce sun ji tsoron Allah, ba sa tsoron komai, ko wai tsoron a kashe su ko tsoron a musu azaba, duk su cire wannan abin. Allah ce la musubatan, ladan da za su samu a gurin Ubangiji shi yafi. Shi ya gwan mace kai gwanda ya samu ladan a gurin Ubangiji, kuma gashi to kaga shi yafi. Amma fa Allah ce laukanu alaman, da a ce mutum ya san da to da ya kan, amma su ina, ai su kai ba ruwansu, su zai su su ya kan ba, suka ƙi. To ka gani, su wa'annan Yahudawa kenan. To da sunan Allah subhanahu wataala yake magana. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ramma bismillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب عليم.
Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, la taqulu ra'ina, ku daina ce ma manzon Allah ra'ina, amma dai ku kulu, ku ce mishi ne unzurna ya rasulullahi, kaɗan jira mu. Allah ce tufo sun ku ji abin da za a ce muku. Su kafirai da suke cewa ku kare su, wal kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai raɗaɗi ta ko'ina, tunda su suna ce mishi. To wannan aya da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina, dalilin saukan wannan aya shine an daga Ibn Abbas ya ce kanal muslimun yaquluna lin-nabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina hal iltafit ilaina ala jihati talabi wa ragaba, wa kana hadha bilisani lahud sabban fagtanimuha wa qalu ha kunna nasibuhu siran fal'an nasibuhu jahran ويداكون فيما بينهم. فسمعها سعد بن معاذ وكان يعرف لغتهم وقال عليكم اللعنة الله لئن سمعتها من رجل منكم لأضرب عنقه لأضربن عنقه. قالوا أولستم تقولونها. Cewa dalilin saukan wannan aya shine an ruwaito daga Ibn Abbas ya ce da mu'minai suna ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ra'ina ne, bi ma'ana cewa kaɗan jira mu ya Rasulullahi, su abin da suke nufi kenan. Amma kuma su Yahudawa in suka ce manzon Allah ra'ina, su ba wai suna nufin ya jira bane, a'a, su suna yi ne don sabban, wai suna zagin manzon Allah, sai su ce mishi ra'ina, wai dan su ma su nuna suna cewa ne ya jira za su yi wayo. Ha, ba su san cewa akwai Sa'adu bin Mu'az ba. Shi Sa'adu bin Mu'az ya san irin wa'annan yaren da yake yi, irin wa'annan su in sun ce ra'ina suna nufin zagi ne, su kuma sabbai in suka ce ra'ina suna nufin a ɗan jira ne. Kaga kamar Hausan mu ne na zagi da na Sokoto, mu namu da nasu daban, kuma duka Hausa ne. To ka gani su a nan yanzu in ka ce mai yaro me yake yi, ya ce maka komi, har zagi ne shi za ka yi, komai za a yi shi komai yake yi, ka ga zage ka kuma kai ba za ka kale shi ba. To amma a nan a can su kuma in ka ce mai yaro me yake yi, ya ce komi, yana nufin ba abin da yake yi. To kaga nan ba zuka ba ne, yana nufin ba abin da yake yi kenan. To ka gani mu anan za mu ga kamar zagi ake yi, to su ma kamar haka. Su fa an sun ce ra'ina, su Yahudawa suna nufin zagi ne su maɗin, kamar haka ne su maɗin. Ko kamar gafara, su wuce in aka ce mutum gafara ba fa ana nufin gafara can bane su. In ɗan yaro ya ce baba gafara, yana nufin sannu, yana gaisuwa ne, sai ya ce sannun ka. To amma nan in ka ce baba gafara, zai ce kai yanzu kake ce gafara ko, sai kai maka mari ɗaya. To ka gani Mu nan daban, mu nan muna ganin zagi ne, su a can kuma suna ganin ma gaisuwa ne, har za su amsa maka su ce sannan ka. To kaga mu da nan akwai bambanci. To su ma ka Yahudawa suke, su in sun ce ra'ina suna nufin zagi fa suke yi, suna zagin manzon Allah ne. Amma mu kuma in mun ce ra'ina muna nufin cin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan jira ne ya saurara. Su ma din suna ce manzon Allah ra'ina, suna nufin cewa ya Rasulullahi ka dan jira. Ha, da Sa'ad bin Mu'az ya ji abin da suke cewa ya ce ra'ina kuke cewa ko? Ya ce wallahi la in sami'tuha ma rajul minkum la adribanna unqahu. Ce duk wanda na ƙara jin yana ce manzon Allah ra'ina a cikin ku sai na saka kan shi takobi. Sai suka ce kash, awalastum taquluna ha, ba kuma kuna ce mishi ra'ina ba? Sai shiru. To me zai ce tunda su ma suna cewa, su ma suna cewa, to ba wanda zai hana. Suka ce ai kan kuna cewa, sai kuma ya kale su. Sai Allah ya saukan ma da manzon Allah wannan aya. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ku yanzu an ji la taqulu ra'ina, in dai ra'ina ne ku daina ce manzon Allah ra'ina. Duk da ra'ina da unzurna dai duk yawancin ɗaya ne, amma dai kawai dan kada su suna cewa ai kuma ɗin kaza ai kuke nufi, to sai aka ce ku dinga cewa unzurna ne, don su ma ɗin ba su ce ra'ina ba ai. Kuma Allah fa ya hana mu'minai ne saddan lizari'a, don a toshe ɓanna ne. Allah ya ce mu'minai to kuma fa ku daina cewa ra'ina, don a toshe ɓannan ne kwata-kwata. Yasa Allah ya ce to ku daina cewa ra'ina, ku kale su, su da suke cewa za su gane, ku kale su. Amma ku fa ku dinga cewa manzon Allah ne unzurna. To kaga sai suka hannun kuma, tunda an hana ka ku ce, sai suka hannu saboda su zamo cikakkun mu'minai. Domin cewa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqin hatta yad'u ma la ba'as bihi hasaran mimma bihi ba'as. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa bai cika cikakken mu'mini ba face har sai ya bar abin da ba laifi ba ne, dan ƙila ana zargin abin, wa'annan su suna nufin kaza ko kuna nufin kaza, to sai kai ka bar shi kawai ka daina ma cewa, saboda kada a ƙarke kuma ya zama laifi ne. Kaga in ka ba wannan ba shikenan ba, shikenan ba za ka ja ka shigo da kanka misaga wani laifin ba. Kaga abin da ake nufi kenan, don tsoron ai laifi ne. Kaga in ka bari to shikenan. Amma su ne da suka hannu kuma sai shikenan. Allah ya ce amma za ta ƙulu ra'ina, ra'ina dai kawai ba a so ku ce ra'ina. Kuma kawai a sha kawai Allah ya ce la ta ƙulu ra'ina ne kawai kar ku ce ne, in ma sun ce to sun kawai yanzu dai hana su. A'a, ina ana ta haramci ba, an haramta mu'mini kwata-kwata, haram ne in dai mu'mini ne ya ce manzon Allah ra'ina, an haramta, haram ne a gare shi. Ba ya kawai Allah na hai ba ne, Allah ta haram ne, an hana, an haramta su mu'minai fa kenan. Amma ku ce wa qulu unzurna wasu ma'u, ya Rasulullahi unzurna, kaɗan jira, ku ce unzurna. To nan da muka ce unzurna, wal ma'ana ana nufin cewa a ƙabil alaina wanzur ilaina. To ya Rasulullahi kaɗan jira, ka juyo ka saurara me za mu ce, ku ce unzurna, abin da ake nufi fa kenan. Maƙala Mujahid, shi kuma malam Mujahid ya ce a ai al ma'ana fahimna wa bayyana, ka fahimtar da mu, ka mana bayani. Kamar ƙila manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu wani bayanin wani abu ne, amma sai ba su fahimta sosai ba, sai ku ce ya Rasulullahi unzurna, ku ce mishi unzurna, bi ma'ana kaɗan jira ka fahimtar da mu, mun fahimci abin da ake nufi ba, sai ku ce unzurna. Malam Mujahid ya ce ana nufin fahimna ne ai, in ji shi malam fa Mujahid kenan. Wakila wasu malaman kuma suka ce ai ana nufin cewa akhaina wa amhilna hatta na fahimu anka, cewa ka jira ka saurara har sai mun fahimta abinda kake nufi ya Rasulullahi, in ji su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ku dinga ce mishi unzurna ne, kar ku dinga ce mishi ra'ina. Su wa'ancan kafiran da suke ce mishi ra'ina, ku kale su, ai walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba alimu mai raɗaɗi, ba kuma raɗaɗin a guri ɗaya ba, duka jikinsu sun dinga ji raɗaɗi a wannan azaba.
Inji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ka. Inji Allah to saboda haka wa alam anna man khalafa amra Allah fa kafara, to ko kai wallahu azabun alim. Ba sai ka dinga ce ma manzon Allah ga ina ba, duk wanda dai ko ya saba umarnin Allah, Allah ya ce a yaƙi, to fa lahu azabun alim. Ya sani cewa yana da azaba mai raɗaɗi. Ya kafirci to yana da azaba mai raɗaɗi. Su ma kafirai ai umarnin Allah suka ƙibi, ba musu azaba ba. Allah ce kuma za a musu wannan azaba mai raɗaɗi saboda cewa sun kafirci, sun ƙi bin umarnin manzon Allah, umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah ya ce haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ma yawaddu allazina kafaru. Alama bismillah.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunzila alaihim min khairin min rabbikum wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Allah subhanahu wa ta'ala ce ma yawaddu allazina kafaru, waɗanda suka kafirce ba sa buri min ahli kitabi daga ma'abota littafi walau ko mushrikai, ba sa burin su ga an saukan muku da wani rahama daga Ubangijinku ko wani abin da ya ko haka wanda su ba su da shi, su ɗan gajan haushi misali ga su ga an saukan muku da wani rahama daga Ubangiji. Su suna nasu akan ai wallahu yaktasu bi rahmati man yasha, rahaman Ubangiji ya Allah yana ba wanda ya ga dama ne, ya ba kafiri ne ba musulmi. To su musulman ne ba sa so su ga an ba rahaman Ubangiji, kuma fa Allah yana ba wanda ya ga dama, to su ma ji. Kuma wallahu zul fadlil azim, Allah shine ma'abocin falala kuma mai girma. Su suna nasu ka gani. To nan da Allah ya ce ma ya waddu, to ya waddu bi ma'ana cewa ai ma ya tamanna, ai ba sa buri, tamanna ake nufi, ba sa burin su ga an sauko muku da wani rahama daga Ubangiji. To haka su suke dama, in dai wani abun ne ko annabta ko su ga dai sun kun kafirci, haka suke so. Kuma ba sa so a ji yaƙi su ga mu'mini sun nasara, a sai su jawo shi in kun samu nasara ko an samu ganima, haushin su kenan. Amma su abin da suke so su ga ba ku samu nasara ba, a kadar da ku ba ganima, daɗin su kawai kenan. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waddu law takfuruna kama kafaru da kununa sawa. Su burin su kawai su ga kun kafirce, da ku da su ku zamo ɗaya a kafirai, burin su kawai kenan. Amma an san kun zo mai sai su jawo shi ko ku zama kafirai yadda suke, ku zamo sawa daidai da daidai, burin su kawai kenan su wa'annan kafiran. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ai ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin an yunzila alaikum min khairin min rabbikum. Alkhairi dai ba sa so su ga an samu alkhairi, in dai ku ne ba sa buƙatar wannan. To malaman nawa suka ce da Allah ya ce an yi nazila alaikum min khairin, min ɗin nan za'ida ce fa, inji malaman nahu suka ce ta ƙari ce, amma fa dole sai ka faɗa da ita in za ka karanta, amma a fassara ba sai ka wahalar da kanka ba ka ce an yi nazila misali a saukar alaikum alaikum min daga kuma khairin alkhairi. A'a, kawai ka ce misali su ga an saukar muku da rahama, ba sa buƙatan wannan, haushi kai su suke ji. Kaga a yanda za ka fassara min ɗin nan za'ida ce. Wasu suna nasu akan su sani fa wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha. To a nan bi rahmatihi ai bi nubuwatihi hassa biha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Su bakin cikin su shine dan wai sun ga Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabta kuma bai fito ta cikin bani Isra'ila ba, haushin su kenan fa. Tunda ai annabi Ishaqa ai ya haifi ƴaƴa da yawa, kuma duka ƴaƴan shi annabawa ne, ta hanyar ƴaƴan shi ne aka samu annabawa, duk suna zuwa cikin bani Isra'ila. To sai manzon Allah bai zo ta nan ba, sai zo shi kuma sai ta zo ta hanyar Annabi Ishaq au annabi Ismail.
إسماعيل.
To su sai suka dawo shi suka ce Ba ma cikin mu zo ba ko sai suke mishi hassada akan wai dan bai zo a cikin su su banu Isra'ila ba. To Allah ya bashi, tunda Allah ya tasbiga mutum man ya sha ne, to shi ya so ya bashi, to ya bashi. Wai shi ne su suke hassada, ai su ya kamata a ba, bai kamata a ba yan can ba. A Allah bai yi wanda cewa ku ya kamata a ba, bai dace a bashi ba kenan. Su kai suka ce bai dace a bashi ba, su ya kamata a ba, a cikin bani Isra'ila ya kamata a aiko shi, ba a kaso wai mai kyau ba. In ji su fa kenan suke faɗa wai wai ai ga abin da za a yi. To su sani Allah yana ba ga hamansa wanda ya so, kuma Allah zu fadil ne, ma'abocin falala ne, al'azim kuma mai girma ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma nan sukh min ayatin. Allahumma bismillah.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha ha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma nansakh, mu ba mu shafe ba, ba mu share ba, min ayatin da wata aya, wai mu ce yanzu mun share wata aya, aw nunsiha, ko kuma mu batta ba za mu share ta ba har sai wani lokacin. Allah ce ko dai haka muka yi face dai na ati bi khairin minha, sai mun zo da khairin minha. To anan khairin minha ana nufin cewa sai mun zo da wanda tafi muku amfani, aw misilha, ko ma dai mu zo da kwatankwacin wannan ayan da muka cire. To wai shin wai ba su sani ba annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah ba shi ke da iko akan komai. Su suna wai ganin to ai bai kamata ya kawo, Allah shi ke da iko, zai cire aya ya shafe ta, a zo da wanda take makofanta ko ma a share kwata-kwatan. Shi Allah shi ke da iko akan dukkanin kowane abu, shi zai yi abin da ya ga dama, abin da ya so kuma. To nan ma nan sak min ayatin wannan aya dai, to shin meye dalilin sokanta? To dai sababin nuzul hadhihi al-aya shine, dalilin saukan wannan aya shine yayin da Yahudawa suka ma musulmai hassada a lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce mu mu'minai yanzu to a juya a dinga fuskantar Ka'aba, alƙibla gabas kenan, sai suka ji haushi, suka ce kaji da ana fuskantar yamma Masjidil Qudus, amma yanzu ya zo ya canza ya ce kuma wai yanzu ba yamma za a dinga kallo ba, a'a yanzu kuma gabas za a dinga kalla Ka'aba. Ba ai su suke nuna suna alfahari ba, ai manzon Allah da su ma yake koyi, ai da su yake koyi, sai da su. Wasu suna ganin wai su sun kai wani abin da ai manzon Allah yana koyi da su. Shi manzon Allah tun a Makka Masjidil Qudus ake kallo, yamma ake kallo ba gabas ba, yamma ake kallo. To dama tun anan, tun da aka zo Madina suka fara nuna ai su fa da su ake da ya koyi, yanda Annabi Ibrahim shi ma yi. Ai shi ma Annabi Ibrahim yamma yake kallo, ko ibada ne da sauran annabawa dai. Amma sai suka ce ai da su manzon Allah yake koyi. Shi ma manzon Allah sai ya ga cewa yana son Allah ya canza mishi alƙibla, su koma ana kallon wani alƙibla akan dai wannan alƙiblan da ake kallo yanzu. Sai manzon Allah haka yana ta buri har da mala'ika Jibril ya zo mishi. Manzon Allah ya faɗa mishi idan ya koma ya faɗa ma Allah akan cewa yana so a canza mishi alƙibla. Mala'ika Jibril ya ce to tun da ya tafi manzon Allah yana kallon sama, shi ya ƙosa mala'ika Jibril ya sauko a ce an canza mishi kun shi alƙibla. Yana kallon sama, manzon Allah yana jiran saukowar mala'ika Jibril. Sai da aka daɗe, wanda kuma tun da manzon Allah ya dawo Madina ba a lokacin aka ce manzon Allah ya juya ya canza alƙibla ba. A'a ya daɗe, wanda wasu malaman sun ce ma sai da shekara 2 kamar a canza mishi alƙibla ya koma gabas. Wasu suka ce ai wata 16 ya yi. Kuma a lokacin da Allah ya umarce shi ya canza alƙibla ya dinga kallon gabas, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je layin Bani Salma, wanda da ya je layin Bani Salma ya je ya kai ziyara ne gurin wata mata mai suna Ummu Bashir.
To nan Ummu Bashir ɗin hadima ce, masoyiyan manzon Allah ce. To sai manzon Allah ya je ya kai ziyara gurinta, ya gaishe ta, sai ta taga manzon Allah. Da ta ji manzon Allah ya shigo layin su, a ba ta tsaya ba, ta shirya kayan abinci, kayan menene wannan ne ta shirya. Manzon Allah ya zo ya sha ya ci. To bayan manzon Allah ya tafi, sai lokacin azahar kuma yi. To sai bai bar wannan layin na Bani Salma ba, sai je masallacinsu. Kuma masallacinsu nan yana daga cikin tsofaffin masallatai a garin Madina. Domin garin Madina tsofaffin masallatansu ba kuma masallacin manzon Allah. Inda tsufa ne, ya tsufa kuma ya daɗe. Sai kuma masallacin Quba shi ma ya daɗe. Sai masallacin Bani Salma. Tunan masallacin manzon Allah ya je aka taru saboda manzon Allah ya sallan azhar. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi raka'a biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi, to qad na ga taqallubu wajhika fi sama. To Allah ya ce mun ga yanda kake son a canza maka alƙibla, kana son dai a canza. Allah ya ce mun horon ka ya Rasulullahi. To yanzu fa walli waje haka ce daga masjidil haram, ka juya yanzu a fuskanci masjidil haram alƙibla gabas. An fara raka'a biyu, manzon Allah sai da ya miƙe, ba sai da aka gama ba, akwai an ga manzon Allah ne ya turn back ya kalla nan. Su kuma su gama ne kawai su maɗan kowa sai ya juya aka inda manzon Allah ka gani. Ba su tsaya cewa kai ya ga su lalle ana ba sallah ne, ko dai ana so ne a yi juye juye a sallan, ko dai me ake so a yi. A sai kuma kawai suka bi manzon Allah ya juya, suka juya, aka ci gaba da sallah, aka idan kuma. To ka gani dama su ban umarnin manzon Allah ne yayi, kawai su ma suka yi. Ka gani Allah ya ce to yanzu mun ce to ka juya. Sai Yahudawa suka ce ko kamaji da yana kallon nan, yanzu kuma ya koma wai kuma yana fuskantar mai Ka'aba. Shi fa da kanshi ya ce ya sunnanta a dinga fuskantar Masjidil Qudus yamma, amma yanzu kuma ya zo ya ce a'a, to yanzu gabas za a kalla. Kafadi sai suna musu hasada, wai suna ayyaka su ko wai gashi gashi gashi, ai su da ai da su yake kai, amma yanzu wai dan ya ga kaza wai shine wai ya ce bari a dinga kallon gabas. Suka yi ta da aibata su, musulmai suka kare su, suka musu banza su dai, tunda Allah ya ce ai suka yi kawai ba wani jayin yanko dai ana sallafa kawai mu'minai sai suka yi, suka bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda aka haka ne sai Allah ya kan manzon Allah to da wannan aya. To su wannan abin da suke yi suna hassada akan dan an ce an canza alƙibla, to ya Rasulullahi yanzu a canza a dinga fuskantar kuma gabas. Saboda haka wannan masallaci shine yanzu zaga ana ambatan shi da cewa Masjidul Qiblatayn, masallacin alƙibla biyu. Da a yamma ake kallo Masjidul Qudus, aka juya kuma ana kallon Ka'aba. To ko waɗanda suka taɓa zuwa za su fahimci abin da muke nufi. Za ga masallaci ne wanda cewa idan ka je an ce ya halasta kai ziyaran shi, ka je kai nafila biyu. Ko mu ma da muka je ni da mahaifina mun ziyarci wannan Masjidil Qiblatain din, gashi nan kuma daga alama nan zaka gani, kuma a nan muka yi nafila biyu, a can ma muka yi nafila biyu. To waɗanda ba su samu zuwa ba Allah kai su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kuma suka je Allah ya ƙara komawa da su da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ana nuna min lokaci, idan mun zo gobe za mu ci gaba da ƙarƙashin wannan aya, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ya saka mu iyayen da alkhairi, Allah ya saka mu malaman da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mu shek ɗaya Usman wata tsawon kwana, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ji kanka kana shi Aliyu mai yasin bijahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد.